Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Goro kashi na 37. Safiya, Ja'afar, Faruk, ku tashi mu tafi, ta ce tana yin hanya. Dakata, ya tsaida ita, ki tsaya a ƙarasa komai, abin da ya shafi rayuwar Faruk ne, idan ma ni kike gudu kar ki damu, ba zan tilasta miki ba ai. Da wani kallo ta jefe shi, ya yi murmushi yana komawa wajen zamansa. A ɗaɗɗare ta koma ta zauna kafin Daddy ya ce, Dukkan sirrukan da ke rufe sun bayyana, kowanne da musabbabin aikata shi. Tsakanina da Adam da Hajara sai dai na ce Allah ya yi min sakayya, sannan maganar 'ya'ya da muka haifa tare kotu ce kaɗai za ta tabbatar da nawa ne ko nashi ne. Wallahi tallahi ƙarya yake min, duk abin da ya faɗa da sa hannuna a ciki. Canja yara, takardar saki da duk wani abu ni ce mai kai masa rahoto, amma wallahi maganar yara naka ne, babu wani abu makamancin haka da ya shiga tsakaninmu tun bayan auren da muka yi. Ta katse shi cikin kuka, murmushin takaici Daddy ya yi ya ci gaba da bayaninsa. Saboda haka na saki Hajara saki uku, ba zan iya zama da mace irin ta ba. Alhaji Marwan, kai aka fi yi wa cuta mafi girma da kai da mai ɗakinka. Ina baka damar bin diddigin duk wanda suke da hannu cikin rayuwar Aminatu, a nemo su a yi musu hukunci daidai da su. Sannan na riga na kirawo 'yan sanda su tafi da su, daga nan sai a kai maganar kotu. Idan ya so sai a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata, saboda ɗaukar doka a hannu ya saɓa wa shari'a. Faruk, ka yi musu magana su shigo, ya ce yana komawa baya. Tashi Faruk ya yi ya fita, jim kaɗan suka shigo tare da 'yan sandan su biyar, maza huɗu mace ɗaya. Suna zuwa suka sara wa Daddy, suka koma gefe, ɗaga musu kai kawai yayi sannan ya ce, "Ga su nan, ku tafi da su," ya nuna Adam da Mama. Tsit wajen ya yi, sai ihun kukan Mama tirje-tirje ta hau yi tana magiya, babu wanda ya saurare ta. Riƙe hannun Daddy ta yi ya fusge yana ɗauke kansa, ba shi da buƙatar ganin ko da mai kama da ita ne a yanzu, iyakar cutarwa sun masa, sai dai ya ce Allah ya saka masa. Babu wanda ya iya magana har aka fita da su. Adam na ta zage-zage da cin mutunci, jikin kowa ya yi sanyi musamman Amal da ta yi tunanin za a haɗa da ita. Ba ta taɓa sanin mahaifin nata ya kai haka ba, he used her ya samu abin da yake so, ya kuma nuna mata shi aka cuta. Ba ta san abubuwan da ya aikata sun kai haka ba, hatta sharrin da ta yi wa Dada da Ja'afar a kan maganar sakin shi shi ya saka ta, bayan babu saninsu duk, don ya riga ya gama juya mata tunani. Kunya da nauyin mutumin da ya riƙe ta da amana take, Daddy ya yi mata halacci bai nuna bambanci tsakaninta da 'ya'yansa ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sa Alhaji Marwan daurewa duk da baya jin daɗin komai ya ce, "Ina ba wa kowa haƙuri bisa abin da ya faru, lallai akwai rashin kyautatawa ga kowanne ɓangare, sai dai hakan ba zai hana hukunta masu laifi ba. Ina fatan duk wanda hukunci ya biyo ta kansa ya yi haƙuri. Mu dukka abu ɗaya ne, kuma za mu ci gaba da riƙe juna da mutunci. Sannan ina sanar da dawowar 'yata, duk da wasu a cikinku sun san ta, sai dai wannan sanin ya sha bamban da na baya. Aminatu 'yata ce ta cikina, kowa ya ji yadda ake canja mana ita. Ina fatan kowa ya karɓe ta hannu bibbiyu, ba wai a matsayin matar Faruk ba, a matsayin 'ya ga Marwan Dikko." Da sauri Momi ta dubi Aminatun, duba na tsanaki kafin ta ɗauke kanta tana mamakin yadda abin ya zama. Hajiya Turai ta fi kowa shiga farin ciki, takanas ta taso ta dawo wajen Aminatu, ta sa ta jikinta tana murna, tabbas jini ta ce, babu tantama ko shakku. Duk kasancewar Dada ta yi farin cikin samun labarin, sai dai ba ta da kuzarin nuna hakan, Duba da yadda kunya da nauyin ahalin ta mamaye ta, saboda haka ba ta iya cewa komai ba, sai ƙoƙarin danne abin da ke taso mata na nauyi da kunya kawai take. Amal kanta sai da maganar ta girgiza ta, ta shiga duban Aminatun da wata kama daban ba wadda ta santa a baya ba, duk da amintar da ke tsakanin Alhaji Durwan da Dadi, sai dai nisa da tazarar da ke tsakaninsu ta fannin arziki da babu da abu ba abu ba ne ƙarami ba, ta ko'ina MD ya yaga wa Dadi. Ga shi ita ba ta ma da tudun dafawa kasancewar uban da take tunƙaho da shi da babu duk ɗaya. Hakan ne ya sa ta jin shakku, tabbas Aminatu ta yaga mata ta ko'ina, idan ta yi mata nisan da har abada ba za ta taɓa kamo ta ba. Ga shi ita yanzu ba ta ma san makomarta ba, ko Dadi zai ci gaba da riƙe ta kamar yadda ya fara, shi ne ba ta sani ba. Duk da Ammi ta kaɗu sosai jin cewa Adam na da hannu a rashin haihuwarta, sai dai ta ji daɗi, at least ta samu hanyar da za ta nemi maganin matsalarta a addinance. A ƙasan ranta ta tausaya masa, duk abin da ya yi a dalilin son da yake mata ne, wanda ita kanta ta san bata kyauta masa ba, amma kuma abin da ya mata ya yi tsauri sosai, sai dai tana fatan hakan ya zama izini ga 'yan baya. Wani zai iya jure ma yaudara amma wani ba haka ba, zai iya salwantar da rayuwar wadda ta yaudare shi kamar yadda Adam ya yi mata ko ma fiye da haka. Ganin an tafi wata maganar daban ya sa Faruk daurewa ya ce, Daddy, dama maganar da aka ce na bari a zauna. Au ka ga na so na manta, Alhaji Marwan ya ce yana murmushi. Game da maganar aurensu, ya kamata a san halin da ake ciki, tunda dukkan bincike ya nuna ba shi da masaniya a kan komai, dukkan abin da ya faru plan ne babu abu ɗaya da ya kasance gaskiya. Bayan haka ma ko da ya kasance da gaske ya aikata sakin a bisa tursasawa aka gusar masa da tunani ko bisa rashin sani, to akwai maslaha a kai. Kamar yadda ya zo idan har ya tabbata ba shi ya sha kayan mayen da kansa ba, kuma ba a cikin hayyacinsa ya yi hakan ba, to haƙiƙa sakin bai yi ba, domin alƙalami ya sauka daga kansa sakamakon baya hayyacinsa. Sannan ya tabbata a cikin hadisin Manzon Allah. Allah ya ɗauke wa al'ummar da ya ce Allah ya ɗauke wa al'ummata guda uku: na farko abin da suka yi bisa rashin sani, na biyu abin da suka yi bisa mantuwa, na uku abin da suka yi bisa tilastawa, abin da aka tilasta mutum ya yi kenan ba a son ransa ba. Sai dai dukka shaidu sun nuna bai aikata ba, ba shi da masaniya ma akan abin da ya faru. Hakan ya tabbatar da aurensu yana nan, da a ce dai ta yi wani auren ne to fa tabbas ta kubce masa, wallahu a'alamu. Ina fatan hakan zai wanke duk wani kokwanto daga zuciyar kowa. Aminatu ta koma ɗakinta su ci gaba da zamansu. Ƙasa Aminatu ta yi da kanta, tsananin kunya duk ta rufe ta, babu wanda maganar ba ta yi wa daɗi ba in ka cire Amal, Ammi da Momi da ba za ka iya tantance abin da ke ransu ba. Miƙewa Ammin ta yi tana kama hannun Aminatu kafin ta ce, A yi min afuwa, ina buƙatar yarinyata a tare da ni, saboda haka sai na sake bincike sosai a kai, ba zan yi saurin saka rayuwarta a matsala ba. Tana kaiwa nan ta ja ta suka shige ciki. Rai ɓace Alhaji Marwan ya miƙe, Dadi ya dakatar da shi. Tana buƙatar ‘yarta, kar ta manta shekara 20 da ɗoriya ba kwana 20 ba ne, ka ƙyale ta don Allah. Shi kenan. Ya koma ya zauna. Ƙasan zuciyar shi farin ciki ne don shi ma yana buƙatar hakan. Yana so ya nuna mata gatan da ta rasa, ya sa mata sabo da shi kafin ta koma wajen Faruk ɗin. Ita dai Momi bata ce komai a kai ba, ta umarci Anty Safiya, Ja'afar da Faruk da su tashi su tafi tunda an ƙare maganar. Zancen zuwa kotu kuwa ita ta yafe, ba ta buƙatar komai idan aka tsaya a haka ma Adam ya ga ishara. Faruk bai so ba, ya so ko ganin Aminatu ne ya yi kafin su tafi, amma baya so Momi ta ga kamar baya damuwa da ita da lamarinta. Haka suka ɗunguma har Uncle Aliyu da yaransa suka bi ta zuwa Kaduna. Har sun ɗau hanya Uncle Aliyu ya dakatar da su ya ce ya yi mantuwa.
Iman ya je ya ɗauko ya fito da ita. Da ido Momi ta dinga bin sa har ya ƙarasa, ya buɗe saitin da take zaune a mota ya miƙa mata ita. Ya kamata ki ga jikata kafin mu tafi. Kallon Iman ɗin ta yi kai tsaye ta gane wace. Duban Faruk ta yi da ya gaza ɓoye farin cikinsa ta ce, "Son." "Yes, Mom." Murmushi ta yi ta ƙurawa yarinyar ido tana jin ƙaunarta a cikin zuciyarta. Very cute, masha Allahu. Uncle Aliyu, ka bar min ita mana, ta ce tana murmushi. Anty, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, sai dai da ƙyar idan Hajiya Fatima za ta bar miki don na ga take-takenta. Waye ya fi kusa da ita? Ta ce tana ɓata fuska. Ke ce, shi kenan na ƙwace ta, hakan zai sa ta yi gaggawar dawowa da son matarsa. Don na gano ta so take ta wahalar min da shi. Dariya suka sa baki ɗaya har Iman ɗin da zuwa yanzu ta saba da su. Za ki bi ni na baki chocolate? Ta ce tana shafa kanta. Make kafaɗa ta yi tana kallon Faruk. Tare za mu tafi, na riga na tambayi umminki, kin ji daughter? Ya ce don ya san me take so ta ce masa. A tambayi umminta. Bata ƙara magana ba ta kwanta a jikin Momi. Daɗi ne ya lulluɓe ta har bata san sanda ta rungume ta a jikinta ba. Dole Uncle Aliyu ya koma ya sanarwa da Daddy sun tafi da Iman kafin ya dawo suka ɗauki hanya. Shiga ɗaki suka yi, Aminatu ta zauna a gefen gadon tana sunkuyar da kanta. Zama Amin ta yi tana ɗaukar wayarta. Mita take ta yi tun ɗazu, hakan ba ƙaramin daɗi yake wa Aminatu ba, wai ita ce yau ta samu mai tsaya mata, lallai uwa mai daɗi. Tana jin Amin tana ta waya da 'yan uwanta na jiki, tana sanar da su taron da ta shirya na murnar dawowar Aminatu, wanda sai a lokacin Aminatun ke samun labari. Ita ta yi bata ce komai ba har ta gama ta ajiye wayar kafin ta zauna a gefenta. Kin san dalilin da yasa na ƙi amincewa da komawarki? Ba wai bana son Faruk ba ne, ina tunanin na fi kowa son ki da shi, sai dai ba zan yarda da abin da ya faru a baya ba. Dole ne yanzu ya zama kamar sanda zan aurar da ke na farko, sai na gyara ki yadda babu raini tsakaninki da miji ko kuma uwar miji. Za ki fito da cikakkiyar 'ya ga Marwan Dikko. Zan shirya miki gagarumin bikin da kowanne lungu da saƙo na ƙasar nan zai ɗauka. Ina fatan kin fahimce ni. Na fahimta, Ammi. Good, ta ce tana tashi. Ammi ta dakatar da ita. Ina so mu je Shagari dukkanmu. Na yi wa kaina alƙawarin ba zan je ba har sai sanda na haɗu da iyayena. Yaushe kike so mu je? Duk da na san dole binciken da za a yi ya bi ta kansu. Dole ne za a kama ita matar da ta riƙe ki, duk da duk wanda yake da hannu, amma dole sai zuwa sanda aka tura kes ɗin Adam ɗin kotu. So yanzu kike so mu je ko bayan nan? Yanzu dai. Shi kenan. Bayan taron sai mu je. Ina da buƙatar ganin ta nima. Kamal na kwance duk da ya ji daɗin yadda abubuwan suka kasance, amma ya kasa manta fuskar Inno sanda ta biyo shi tana kiran shi. Duk da motsin da zai yi sai ya tuna, ransa babu daɗi, amma kuma kasa kwanciyar shi na kwaɗaita masa sake ganinta. Shigowar Ammi ya sa ya saita kansa ya ƙaƙalo murmushi. Ya jikin naka? Ta ce tana zama a gefensa. Da sauƙi, Ammi. Sannu. Ina ganin za mu je can garin nan da kwana 3. Zuwa lokacin ka ƙara samun ƙarfin jikinka. Sannan akwai taron da za a yi gobe a gidan nan na murnar dawowar Aminatu. Ok, Allah ya kai mu. Ammi ta ce tana miƙewa. Amin. Kana buƙatar wani abu ne? A'a, babu komai, ya ce yana haɗiye wani abu. Dawowa ta yi ta zauna tana dubansa. Menene? Na gode Allah ya saka da alkhairi, Ammi. Duk da kun gano ba ni da wata alaƙa da ku, amma ba ku canja mun ba. Kun ci gaba da kula da ni kamar. Ya isa, ta daka masa tsawa. Yanzu Kamal ni kake yi wa godiya har kake cewa ba ka da alaƙa da ni? Ka san me kake cewa kuwa? Haihuwarka ce kawai ban yi ba, amma ba ka da maraba da ɗan da na haifa da cikina. Ni nan na shayar da kai, na yi maka tarbiyya. Duk wani abu tsakanin uwa da ɗa Kamal kai na yi wa. Ko Musulunci ya tabbatar da ni ɗin mahaifiyarka ce ta shayarwa, saboda haka ka zama muharramina, kai ɗana ne, har duniya ta naɗe ba za ka daina amsa sunana a matsayin mahaifiyarka ba. Tashi ta yi ta fice daga ɗakin da sauri don ba ta so ta yi kuka a gabansa. Kukan ya saka shi ma, Don ba ƙaramin taɓa shi maganganun suka yi ba. Da ya san haka zai ɓata mata rai da bai ma fara ba. Da daddare sai ga Anas ya iso, tana ganin kiransa ta sanarwa Ammin. Shigo da shi falon ta sa aka yi, ta fita da kanta wajensa, cike da girmamawa ya gaishe ta, ta amsa a sake don tun kafin zuwansa take ɗokin haɗuwa da shi. Bayanin kanta ta yi masa a matsayin mahaifiyar Aminatu, wanda hakan ya ɗan sa shi zama shock. Ta lura da hakan sai kawai ta yi murmushi ta tashi. Yana zaune ya ƙura wa tangamemiyar TV ido. Hankalinsa na ga tunanin maganganun Ammin ta fito, sanye take da hijabi dogo, da ido ya bi ta har ta samu waje ta zauna. Sannu da zuwa ya Anas. Aminatu, idonki kenan? Ka yi haƙuri, ya aiki? Alhamdulillah, gashi muna ta fama. Allah ya taimaka. Amin. Menene alaƙarki da gidan nan Aminatu? Kin san waye mai gidan kuwa? Ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, kar ki je ki sa kanki a matsala. Murmushi ta yi, ya Anas, Allah ya amsa addu'ata ya haɗa ni da iyayena. What? Kina nufin Alhaji Marwan Dikko mahaifinki ne? Ɗaga mishi kai ta yi, how comes? Ya ce cike da mamaki. A natse ta bashi labarin yadda komai ya kasance, jinjina kansa kawai yake har ta ƙare. Allah mai iko, na taya ki murna sosai, zan sanarwa Hajiya kuwa gobe gobe dama zan je. Na gode sosai da karamci. Na gode sosai da karamci. Babu komai, wannan labarin ya yi min daɗi, na san Hajiya tabbas za ta ji daɗin labarin. So ya maganar mu? Ina muka kwana? Ka yi haƙuri ya Anas. Me ya faru? Kar ki ce min ba za ki aure ni ba after all this time da na ɗauka ina jiran ki. Ba laifina ba ne, a yanzu da na san hukuncin da ke kaina kar mu saɓa wa Allah, ina da aure a kaina. Ka yi haƙuri na ci gaba da kallon ka a matsayin babban yayana. Miƙewa ya yi da sauri ya yi mata wani irin kallo kafin ya juya, kamar zai tashi sama ya fice daga falon. Dafa kanta ta yi, ta san dama za a yi haka, sai dai ba ta so su yi rabuwar rashin daɗi da shi, amma ta san fushinsa, dole dama zai yi abin da ya fi haka. Za ta ba shi lokaci har zuwa sanda zai huce. Tashi ta yi ta koma ciki, tana duba wayarta ko Faruk ya kira ta, amma babu kiransa ko ɗaya. Gashi Amma ta ce kar ta kuskura ta kira shi, ita abun ma dariya yake bata, yadda Amin ta dage sosai akan lallai sai ta ja ajinta. To jama'a, a nan za mu dakata saboda lokaci ya sake ƙarato mu, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar ɗaura. Tare da ni da na gabatar muku da shirin da ke cewa na bar ku lafiya.